Wa hina idhin takunu lahu qurratu ayn, shine wanda sallah za ta zama masa wato sanyin zuciya, sanyin idonsa. Shi yasa ya tabbata cikin hadisi na Anas dan Malik, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce waju'ilat qurratu aini fi salah. Ni in kana so ka ga ƙarshen jin daɗi na shine ka same ni ina cikin sallah. Shine zaka gane bambancin mu da yadda haƙiƙanin yadda ya kamata a ce mu zama a cikin sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarshen nutsuwarsa, ƙarshen jin daɗinsa, idan akwai aljannar duniya a wurinsa to a cikin aljanna take. Shine ma'anar qurratu ayn. Akwai wanda shi qurratu ayn ɗinsa sai yana cikin motarsa, wanda qurratu ayn ɗinsa sai ya kwanta a gadonsa, wanda qurratu ayn ɗinsa sai yana cikin lambu ana shaƙatawa, wanda qurratu ayn ɗinsa sai yana cin wani abu mai daɗi, wanda qurratu ayn kowa da irin nasa. Amma shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qurratu ayn ɗinsa a cikin sallah take. Kakon an ce a cikin sallah ai ba maganar duniya kwata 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 kwata, babu maganar duniya a cikin harkar sallah. Yana gani wato kenan in yana rayuwa, rayuwar nan da yake duk rayuwa ce ta lalura kafin a yi sallah. Ana fara sallah sai ji nutsuwarsa ta zo. Shi sa ya tabbata a cikin hadisi yake cewa arihna biha ya Bilal. Bilal, lokaci yayi a sama mana nutsuwa, a kira mana sallah mu ji daɗi. Allah ya kyauta, Allah ka gyara mana imanin mu. Wannan yana nuna mana cewa fa inda a ce sallah muna yin ta yadda ta kamata, da duk matsalolin wala za ta magance mana. Saboda in dai har kana da wata damuwa amma qurratu ayn ɗinka a cikin sallah yake, sau biyar zaka je ka riƙa samun qurratu ayn, ai ba za a barka da wata damuwa ba. Yanzu a yi maka mutuwa, kana cikin damuwar ina zaka shiga da wannan babbar mutuwa, ta ina zaka fara rayuwa, sai aka kira sallah. To kana shiga cikin sallah, in dai har ta zama maka qurratu ayn, to daga nan ka manta da wannan damuwar, kana fitowa zaka ji duniya ta zama sabuwa, kamar dama baka rasa kowa ba, tunda ka samu Allahu Rabbul Alamin.